Ana wata ga wata dangane da zarge-zargen sace mahaifiyar Rara. Ana ta faman zarge-zargen kan suwa suka sace mahaifiyar Rara. Jim kaɗan bayan haka da kuma bayyana kuɗin fansa da aka yi kimanin naira miliyan 900 kan cewa shine kuɗin fansan da za a fanshi ita mahaifiyar Raran. Wanda daga cikin Fulani wanda ba a san kowane ne ba tare da rufe fuskansa, wanda ake kyauta tsammanin kila yana daga cikin jerin 'yan bindiga. Ya barranta kansa da duk wasu kabilar Fulani dangane da sace mahaifiyar Raran, inda ya buƙaci masu irin wa'innan maganganun da su daina, kuma su yi wa mahaifiyar Raran addu'a Allah ya kuɓutar da ita. Kuma ya ji hankalin masu mummunan alkaba'i kan mahaifiyar Raran kan cewa Allah ya sa a yi mata fyaɗe, kuma Allah ya sa a ci zarafinsa, wanda kalaman ba su yi masa daɗi ba, a inda yake cewa kowane mutum yana da mahaifiyarsa, kuma kowa ba zai so hakan ta faru da mahaifiyarsa ba. Kuma duk lokacin da mutum yake mugun alkaba'i ga iyayen wasu, to hakan na iya faɗawa kan nashi, domin kuwa mugun alkaba'insa yana iya dawowa kansa. Don haka bari mu baku da wannan jawabin nasa don ku ji wa kunnen ku saƙon da ya aika zuwa ga mutanen social media.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Jama'a ta 'yan TikTok. Wawan ga maganganun banza da ake ta yaɗa yanzu, don Allah suwa ake zargi da kama Rarara? Ka san dai ba a zargin Fulani sai dai Hausa. Wannan batutuwa da suke ta yi na banza mina ne. Allah sa an kashe ta ya mata yaɗi. Kowa na da mahaifiya. Ubangiji Allah ka sai mata mahita darajar Annabi Muhammadu. Allah ka bayyana ta, Allah ka sa a gano inda kama mahaifiyar Rarara. Allah ka sa ta fito cikin ƙoshin lafiya darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka sa ka gane mahaifiyar Rarara, kuma Allah ka sa wani mugu duk da ka sa ya cutar da ita kada Allah ba shi nasara darajar Annabi Muhammad. Ni dai abin da nake fata, Ubangiji Allah bayyana ta duk hannun da take. Mu dai gane makiran ga ka dai ga kana da yan adawa, wallahi sai ka hankuri. Duk wanda Allah ya ɗaukaka dama sai ya samu makiya ne, kuma sai ya samu masoya ne. Ina ma fatan nasara Rarara. Na gode.
A gefe guda kuma wasu na zargin shi kan shiraran da sace mahaifiyar nasa, wanda wannan magana ya matuƙar ba wa mutane mamaki. A inda masu sanin harkar siyasa da kuma ƙalubale ta siyasa da kuma shirye-shirye da makirce-makirce ta siyasa sun fahimci cewa hakan na iya yiwuwa shi kan shiraran ya sace mahaifiyarsa. Dalilin da wasu suka kafa shine idan mutum yana neman kuɗi, kuma musamman yana hulɗa da manyan 'yan siyasa da gwamnoni da ire-irensu, to ko shakka babu yana iya kitsa irin wannan shirin domin samar wa kansa wasu makudan kuɗaɗe, wanda hakan ba zai iya same su ba a sadda suka ɗare karagar mulki. Galibi kuɗaɗen da mawaƙa ke samu suna samun shi ne a lokacin da suke kamfen, bayan kuma sun samu sun ɗare kujerar mulki suka manta da duk wanda ya taimake su. Hakan ake yasa ake tunanin cewa duk wata ƙofa da Rara ke da shi na samun tallafi daga wajajen 'yan siyasa, kusan za a iya cewa ƙofar ta dakata, ko a ce ƙofar ta kulle, ko kuma a ce ƙofar ya rage samar da abin da yake samu a baya. Don haka haka na iya yiwuwa a kintsa shirin sace ta domin wato tatso kuɗaɗe daga manya-manyan 'yan siyasa domin a tabbatar da an samu abin da ake buƙata a wajensu. A inda wasu ke ganin cewa samsam hakan ba zai yi ba, domin ko za zai haka bai kamata a yi haka da mahaifiya ba, domin mahaifiya ba abin wasa ba ne. A inda wasu ke cewa tabbas abin zai iya yiwuwa, kasantuwar cewa dukkanin mai wata buƙata wajen shugaba ko gwamnati yana iya kitsa irin wannan lamari, saboda a baya an sa samun masu kitsa sace kansu da kansu ma, ko kuma su sace 'ya'yansu na cikinsu da suna a kawo kuɗin fansa, ba don kuma sai don biyan buƙatar rayuwarsu ko kuma biyan buƙatar kai da kai. Sai ake tunanin cewa idan hakan kuma ya kasance tabbas Rara bai san darajar mahaifiya ba, domin da ya san darajar mahaifa da ba zai haka ba. Amma sai dai aksarin mutane suna kore faruwa haka, domin kuwa duk wanda ya san darajar mahaifiyarsa, musamman mutum mai kima irin Rara da kuma sani ya kamata, bai yiwuwa ya aikata hakan a cikin wannan lamari.